Jama'a, assalamu alaikum, da fatan mun tashi lafiya. To, ta faru dai ta ƙare, an wa mai dami ɗaya sata. Wato abin da muke ta gudu ake ta tsoro, gashi ya tabbata. Coronavirus COVID-19 a Kano, yau da na tashi na ga muna da cases har guda tara. Dama mun san haka za ta faru in mun faɗa hakan mu gaskiya. Satuttuka 2 zuwa 3 da suka fita suka wuce, inda na ga mu'amalar mu a garin nan na san akwai matsala. Ko ina ka je za ga a cike mutane, ba wannan social distance ɗin da ake faɗa. Mutum yana ganin ka zai ce zai miƙo maka hannu. Ana hira, wani ma dan mugunta sai ce sai ya taɓa ka, sai ya zo jikinka in kai kana kiyaye. To, na ga wani kuma ya yi bidiyo shi ya wanke hannun shi da dattin hannun ma ko ba coronavirus. Ka duba yadda in ka wanke hannunka ko ɗan mu'amala kai na awa ɗaya a waje ka dawo gida ka wanke hannunka, ga dattin da yake fita. To ka sha wannan dattin. To wa kaiwa? Ai abin da ake ji ba kai ɗin ba. In kana so kai ka mutu ne, ka mutu kai kaɗai mana. Mutanen da zaka shafa waɗanda su ba ruwansu. Ita coronavirus ɗin nan ka karanta ka ji a labarai yanda take, yanda ka motar daji haka take ci. So mutanen mu sai an kiyaye. Allah kuma ya kiyaye mu. Amma abu dai ya riga ya faru. Yanzu kawai abin da za mu yi, wannan yaƙi ne babba. Shi kuma yaƙin ana yi, to fa dama dole sai an yi haƙuri da wani abu. Ba wai yaƙi ne da ake cewa ƙasa da wannan yaƙi ne da yake yaƙar duniya gaba ɗaya. To dole kowa sai ya ba da gudunmawar shi. Gudunmawar da aka ce mu bayar, mu tsaya a gida mu killace kanmu da social distance ɗin nan. To ina kira ga mutanen dan Allah. Ita gwamnati tana iya bakin ƙoƙarinta, ba komai za ta iya ba. Ko America da kake ji ana cewa an ba da wani kuɗi za a rarraba, za a babba, ba kowa ba za su ba ba. Sannan akwai wayanda suke biyan taxes, cewa tai su za ta ba wa. Sannan nan kuɗin wuta ma yana gagarin ba ma iya biya. Ka tambayi wanda suke fita ƙasar waje ko wanda suke zaune 'yan Najeriya a ƙasar waje, ka ji yadda rayuwa take a can. Su America, su Ingila, su duk sauran ƙasashen nan. Wallahi ba mu iya ba. Muna jin daɗi a Najeriya ba mu gode Allah. Tax kaɗai inda za ka faka ma sai ka biya. Ka duba wasu suna da can da kuɗin da za su iya siyan mota amma ba sa siya, saboda in ka siya sai ka biya mata wani tax, ka yi kaza, ka yi kaza. A jikinsu gwamnati take samun kuɗin su, kaga dole ta yi musu aiki. Mu a cikin kaso 100 na 'yan Najeriya, kaso 15 ko 20 ba sa biyan tax, amma kullum mutane su dinga talauci ya dame su, gwamnati ba ta taimake su ba. Ya kuke so gwamnatin ta yi? Wace gudunmawa muka bayar? Mutum ne ya ɗan samu kuɗin shi yana da hali yanzu yanzu zai je ya ƙara aure. To su a can ba dama, kana so ma ka ƙara auren ba dama saboda tax ya ishe ka. Haya ba za ta yi ba da sauransu. So shawara dai ta rage ga mai shiga rijiya. Yanzu tun da wannan abu ya tabbata gashi mun samu case tara a cikin kwana 3, iya abin da za mu yi shine mu kiyaye. Gwamnati ta ce mu zauna a gida na sati ɗaya. Duk wanda yake da hali yau ya je ya ɗan yi cefanen da zai yi ajiye. Muga kuma abin da Allah zai yi.